Kantoman mulki na Gusau Local Government Sanusi Sarki da sauran kantomominmu na local 14 da ciyamomin ADC da suke a wannan wuri da sauran ƙungiyoyi na matasa da suka zo a wannan wuri, women leader da shugaban mata da ta Hajiya Maradun, shugaban youth leader ta matasa Lugudi, da sauran dukkan ƙungiyoyin matasa 'yan social media, matasa 'yan gwagwarmaya, a jami'an tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, domin rana ce wadda Allah ya nuna muna wannan wuri da muka zo, mai girma Sanata Hassan Muhammad Nasiha muka miƙa mashi wannan mulki na riƙon ƙwarya wata 4 da suka wuce, kuma ya ɗauki alƙawali, kuma mu mun san cewa mai cika alƙawali ne, kuma Matawalle ya san dalilin da ya sa ɗauko Hassan Nasiha ya bashi wannan riƙon ƙwarya, domin ya san jajirtacce ne. Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya san siyasa, siyasa ta san shi, kuma mutum ne mai alƙawali, kuma bai yin kowa sai Matawalle. Ina ka hito Matawalle, ina za ka Matawalle. Don haka Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ka cika alƙawali, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allah ya gwada muna kai ma mun mai da buki ga abin da ka yi muna. A sauran makaraban da kuka yi fama da wanda aka haɗo ku tare da su aka yi wannan gwagwarmaya, su muna godiya gare su, Allah ya saka musu alheri. Shugaban gwagwarmayar siyasa Afirka, Distinguished Senator Ahmed Sani Yariman Bakura, muna mashi godiya, Allah ya saka mashi alheri. A Alhaji Sanin Jaji muna mashi godiya, Allah ya saka mashi alheri. Sanusi Garba Rikiji muna mashi godiya. Na mance da tsohon gwamna Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, Ubangiji Allah ya saka mashi alheri. Alhaji Abu Magaji shi ma Allah ya saka mashi alheri. Sadiya ma ta zo ta turo wakilanta a wannan wuri, ita ma minista, Allah ya saka mata alheri. Mansur Dan Ali shi ma muna godiya gwagwarmaya da ƙoƙarin da ya ba da gudunmawar shawarar tafiya, Allah ya saka mashi alheri. Malam Ibrahim Wakkala, muna godiya gare ka, Ubangiji Allah ya saka maka alheri, Allah ya gwada mana mu mun mayar da buki. Professor Abdullahi Shinkafi, muna godiya gare ka, Allah ya saka maka da alheri. Mai girma tsohon minista Alhaji Bashir Yuguda, ka yi gwagwarmaya tun daga farko har ƙarshe, Allah ya saka maka alheri. Sauran waɗanda ba mu samu ambata sunan su ba, lokaci bai bari ba, amma zan ɗauko cewa matasa 'yan social media ban mance da ku ba. Kun yi ƙoƙari, kun yi gwagwarmaya. Matasa 'yan gwagwarmaya, matasa 'yan gwagwarmaya, ba zan mance da ku ba, ban mance da ku ba. Muna tare da ku 100%, muna tare da ku bi izinin Allah ta'ala. Za mu yi da tsarin da za a canza rayuwar ku bi izinin Allah ta'ala. Matasa, ina tare da ku, kun zama 'ya'yana kamar yadda 'ya'yana suke da nake ƙaunar su, haka ne ƙaunar ku. Ina tare da ku 100%. A yau za mu faɗa ma duniya cewa a 'yan adawa jihar Zamfara, maƙiyan jihar Zamfara, domin sun wuce adawa, sun nuna su maƙiya ne na jihar Zamfara. A Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura shi haihi shugabannin siyasa tun daga 99 da sarakuna da 'yan kasuwa da kowa na jihar Zamfara har ila zuwa yanzu. Ba ka haihuwar ɗiya su kai 20 baka samu ɓara gurbi ba. Don haka wayancan mun ɗauke su ɓara gurbi, mun yasta su, sun zama zakka. Wayanda suka biyo, in Allah ya soya da sun biyo jirgin nasara, tahiyar gwamna Matawallen Maradun tahiya ce ta Allah. Wannan mulki mutanen jihar Zamfara sun roki Allah ya kawo musu canji na alheri. Allah ya haɗa 'yan gwagwarmaya, ya tankaɗe, ya rairaye, ya ɗauko His Excellency Muhammadu Bello Matawallen Maradun, ya ba shi mulkin jihar Zamfara ta hanyar da bai taɓa ba kowa ba. Kuma duk abin da kuka ga Matawalle na yi, to yana yi na bisa ga tsarin Allah. Don haka wannan nasara da aka samu zuwa mu ma mun sani cewa ba iyawanmu ba ce, ba mu yi kowa ba, akwai uwayenmu, akwai yannanmu, amma Allah ya zaɓa mu ya ba mu wannan saboda Allah ya san za mu iya. In Allah ya so ya da ba mu bacci, ba mu angaje, sai mun darkake duk 'yan adawa jihar Zamfara da maƙiyan jihar Zamfara. Wallahi tallahi billahi, tsakaninmu da Allah, ko wannan tahiya za ta ci rayuwarmu, za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun hitar da mutanen jihar Zamfara kunya bi iznillahi ta'ala. Don haka ƙoƙarin da kuka san mun yi can baya za mu lunka.
Matasa ku shirya, wanda bai da sana'a ya biɗi sana'a. Mata ba mu mance da ku ba, mata ba mu mance da ku ba. Wanga ofis insha Allah daga nan zuwa wata 5 za mu aurar da zauren da ta kai kwana 500 bi izinin Allah ta'ala. Ni zan jagoranci wannan. Sannan za mu ba ku jari. Mai girma Matawallen Maradun ya ce a shaida muku zai taimake ku bi izinin Allah ta'ala. Za mu jagoranci wannan Allah su yarda. Yan kasuwa na jihar Zamfara ku shirya kuma yan Allah su yarda akwai tallafi da Muhammadu Bello Matawallen Maradun ya shirya zuwa gare ku, kuma wanda za mu jagoranci wannan bi izinin Allah ta'ala, mu tabbatar cewa kowa ai mashi daidai ga wani tafiya. Don haka muna godiya ga wanda suka yi mana addu'a, malaman zaure, malaman islamiyya, malaman boko da yan uwa masu da abokan arziki. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma daga yau ina shaida muku babu wani ofis na jam'iyyar APC a kowace local government da babban birnin jiha in ba na gwamnati ba. Duk ciyaman ɗin da ya bari aka yi wani ofis na yan adawa a local government ɗin shi, to ya nuna bai iyawa. Tun daga yanzu ku sani, duk kantoman da ya bari da ADC suka bari aka yi ofis na APC a lungun su, to wallahi ba za mu basu ba. Ku sani ku shirya, in ba ku shirya ba ku shirya. A nan cikin babban birnin jiha muna saida muku daga yau babu ofishin wata jam'iyya in ba ga ofis ba. Mu gwamnati ta sani, mu sama ta sani, mu kasa ta sani. Don haka bi izinin Allah ta'ala yan adawa su kwashe kayan su sai dai su tafi can saman tsauni su ta shirmen su, amma ba nan cikin babban birnin jiha ba. Duk wanda ya yi wallahi za mu darkake shi bi izinin Allah ta'ala. Don haka ina tabbata maka mai girma sanata, alƙawalin da muka ɗauka da ni da kai ga Allah, wallahi tallahi na muka alƙawari za mu sauke shi ko da abin da cira mu bi izinin Allah ta'ala. Don haka Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaki jihar Zamfara. Maƙiyan jihar Zamfara Allah ya san su. Mu mun roki Allah duk wanda an maƙiyin jihar Zamfara kai bari yi wata magana jama'a, kowa ya saurare ni. Ko da mun ka taho jihar Zamfara an mata ɗai ɗai ɗai, kowa bai san inda za ya ba. Mai girma gwamna Matawallen Maradun Allah ya kawo shi, ya shi hida tsaro, an samu sauƙi tun daga da muka zo. Babu sahiya misali ana wata ɗaya wata biyu za ka ji an kai hari wani wuri. Mun sani kafin mu zo wannan gwamnati idan an kai hari wani wuri Matawallen Maradun zai ɗauko mu daga Abuja mu taho ya yi jaje ya ba da gudunmuwa ya koma, duk da yana ɗan adawa. Wayan mutanen tun daga shi ɗan mahora da wanga ɗan yan doto da shi wanga da ka takaba kuɗi gare shi da duk da su, akwai wanda taɓa zuwa jihar Zamfara jaje? Akwai wanda taɓa aiko muku wani abu? Maƙiya ne na jihar Zamfara, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma za mu tunkare su. Wancan mai faɗin cewa ya shi uban surutu Abdulaziz Yari ya lashe kamar haka ka zama abin kunya. Abdulaziz Yari ya yi rantsuwa da Allah sai ya lashe Marafa, ya lashe ka, ya laƙume ka koma dan ɗaukar takalmi. Don haka mu mun yi ƙarfinka, Matawalle ya yi ƙarfinka, Matawalle ba zai sake magana a kanka ba. Mu da kai za mu yi. In mutum ya isa in ya haihu ya shigo garin Gusau ya ce da mana iskanci, wallahi za mu darka ke shi bai zai ta. Jama'a, za mu yi babban naɗi na horo shugaban sarkin yaƙin jam'iyyar APC. Ga yanzu za mu naɗa shi, Sanata Hassan Muhammad Siyasa naɗa shi a na da shin mu zauna kenan wurin. Zanna nan kai da mu zo nan ka naɗa shi.
Masu ɗaukaka. Allah don girman martaba ya samu su du'a'i na da nema.
APC!
Shehuna
APC!
Baraka.
Bari mu faɗi. Jama'a, mu yi mantuwa. Ciyamoma na fati na local government 14, akwai alƙawarin da Alai Sanin Jaji ya muku da motoci guda 14, ya kawo su a wannan wuri tun shekaran jiya, suna a wannan wuri. Don haka kowane ciyaman ya tsaya ta da motar shi sabuwa gal. An ba ku wannan motoci ne ba don ku sayar ba, don makaman aiki ne. Za mu biyo ku da kuɗi da sauran makaman aiki. Don haka kowane ciyaman wanda ya zama asamin gare shi, za mu sa muku ido. Duk ciyaman ɗin da ya yi wasa, to zai ga wasa kan shi. A sani jihar Zamfara Matawallen Maradun ake yi. Kowa ya kulla niyya ta amana, wanda ci amana, amana za ta ci shi. Wannan tahiya ta Allah ce. Don haka mun ba ku amana, duk wanda za ta ci shi bai zan ta Allah. Assalamu alaikum.
Ina can bani rafana.
A da Allah jama'a su saurara, a ba da wuri, a saki hanya. Ciyamoma na ƙananan hukumomi 14 na jam'iyyar APC su zo tare da State Working Committee. Za a naɗa sarkin yaƙin jam'iyyar APC, Alhaji Mandara Wayya. Alhaji Mandara Wayya za a yi naɗin shi yanzu. Da Allah ciyamoma su matso, wanda ke kusa da Allah su matso. A ga su nan baya, ga kujerar baya nan. Ciya lady ta taso.
Sa'ado mai ba masu biya barko ga zakin maza mai san kwalliya. A wannan muradin sarkin jama'a ta so ga jama'ar ka suna magance. Babban bargo mai rufe teku ta ƙarshen rana kariya. Ga hadari sama maganar hadari wannan da zance ne mai kai magatsira. Shi mutum mai al'umma maganar sa kamar gaske balle in ya haɗa ta da gaskiya. Mai taimakawa al'umma shi kaga kamar gano yake, kowa ya zo nan ne zai jingine. Lafiya baka ce gwanin mu ba mai saka a damuwa. Rawi sa'ado mai ba masu iya barko ga zakin maza mai san kwalliya. Mata wannan muradin sarkin jama'a ta so ga jama'ar ka suna magance.
A saurara, a saurara. A madadin ciyaman na APC na jiha, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, an naɗa Alhaji Mande Woro ciyaman na Rawaya Ward, sarkin yaƙi, sarkin yaƙi APC na jiha. Kuma ciyaman, a matsayinka na wannan ɗi da kai ma wannan masayi namu, muna godiya gare ka. Alhaji Mande, ka ji irin jawabin da shugaba ya yi a saman podium. Babu gudu, babu ja da baya. Yanzu jami'ar APC ko ce muna haza mu ce mai tas. Don haka a matsayinka na sarkin yaƙi, ka shiga gaba, Tukur na bayanka, mu uwaye muna nan muna muku addu'a. APC!
Jama'a, assalamu alaikum. APC! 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 Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma Allah godiya ga wannan rana da Allah ya kawo mu ta Monday. Don haka wannan buƙata da mun ka nema tun da Jakurtan Fulani Allah ya same da kujera ta jarma ya bani wannan biyan buƙata. To ina zo wani muku mutanen jihar Zamfara, tun lokacin da aka yi siyasa ba yi siyasa ba, yanzu za a yi.
A dan gwamna ya buɗe kamfe na Najeriya, an ka ce mu zo mu yi kamfe. To ina so in faɗa maku matasa, duk inda za a yi kamfe, kowa ya je da lakawani ne mai rabon zuwa lahira ta mai rabon zuwa kamfe da wai Allah ya da daga yanzu a sarkin yaƙi.
Ga wanda ya ɗau nauyi wanga waƙa dan ya taimaka mana. Kowa ya san yadda abu ɗan galadi mafara yake mana. Ya ɗauke da amana duk inda ya yi ina can bani razana.
To, da Allah saurara, mun gode, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. APC! To, Papa ba Sagir Lalaye buhun shinkafa ne ya wuce Kano da shi. Aminu Papa, chairman na Mass Transit, ya ba da buhun shinkafa ga Sagir Lalayo a kai ya waƙa gwamna, kuma zai wuce da shi Kano. To, a ni bai so ya ba ni guda wai.
Usman sai dai su hankuwa. Ya
To, za mu yi jawabin guda ko? Koko? Wani? Wani? A da wannan za mu yi jawabin godiya. Ina farin cikin gayyato mai girma Emir na Bakura mai ritaya, Alhaji Hassan Marafa Damri, domin ya zo ya yi jawabin godiya, sannan mu yi salati 10 ga Annabi.